Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto muku littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan, wato Saddiƙa Habib Abba, ta rubuta. Allah muna roƙonka, yadda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na san tun da yamma ta yi, yanzu haka ma sun kusa dawowa. Hajiya Saude ta kalle shi ta ce, "Ku kenan yawo ko gajiya ba kwa yi. Kullum aje can aje can." Ibrahim ya sake kurɓar shayin da yake hannunsa, sannan ya ce mata, "Umma, ke ma ai na san kina murna da hakan, nunawa ne ba kya yi ko, umma na?" Hajiya Saude ta ce, "Wannan yara." Daga nan sai Hajiya Saude ta gyara zama ta ce, "Wani Ibrahim, ya maganar zuwan ku ƙauye gurin dangin mahaifinka?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka samu damar yin kwamen na farko-farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 9. Mariya Baby ita ce ta samu damar yin kwamen na farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 9. Sai Rauka Lafil ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 9. Sai Hajara Maman Hajara ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 9. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku da duk waɗanda ma ba su samu damar yin kwamen ba da waɗanda ma suka yi kwamen na ƙarshe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Na ga tun kwanaki baka ce min za ka je ba, kada fa ka daka ta tasu, gwara ka daure ka ci gaba da zuwa kamar yadda ka saba. Kwata-kwata ni ba na so ka ƙosa. Ibrahim ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, "Umma, ni ko kaɗan ba wannan ne ya hana ni zuwa ba. Ai duk abin da nake yi musu, da izinin Allah ba zan taɓa gazawa ba, kuma duk da irin halin ko in kula ɗin da suke nunawa a kanmu, kwata-kwata ni bai dame ni ba. Ai duk abin da zan yi mahaifina kawai nake dubawa, kuma ma dai duk abin da za su yi ba za su iya cire jininsu daga jikinsu ba. Kawai abin da ya sa kika ga na samu tsaikon zuwa, kika ji ban yi maganar tafiyar ba, jira kawai nake su Maryam su samu hutu sai mu tafi gaba ɗaya. A wannan karan ina so mu tafi ne tare da su, idan muka je sai mu kwana 2 sannan mu dawo." Hajiya Saude ta jijjiga kai cikin gamsuwa. "Kwarai ne Ibrahim, na ji daɗin wannan ƙuduri naka na alkhairi. Ubangiji Allah ya kai mu." Ibrahim ya amsa da "Amin, umma." Daga nan ne sai Hajiya Saude ta tattara hankalinta guri guda ta natsu, da ta kalli Ibrahim a natse take cewa, "Wato Ibrahim, dama akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna ni da kai." Kallanta Ibrahim ya yi fuskarsa a sake, inda ke cewa, "To, ina sauraron ki, ummana. Amma kafin nan ni ma fa akwai wata magana da nake so zan gaya miki. Da ni zato na ma tuni su Maryam sun gaya miki." Mamaki ya sauka akan fuskar Hajiya Saude. "A'a, ni babu abin da suka faɗa min. Amma ina fatan Allah ya sa maganar da nake shirin yi maka ce ma suka riga ni ji." Hajiya Saude cikin zumuɗi da zaƙuwa ta ce, "Ka gaggauta faɗa min Ibrahim, Allah ya sa ce min za ka yi ka sami matar aure." Ibrahim ya yi murmushi ya ce, "Umma, irin wannan zumuɗi da zaƙuwa haka, ba wannan ba ne tukunna, amma shi ma ana tafi an kusa insha Allahu. Dama magana ce akan ina so in sayo Maryam da Khadija mota su ma su dinga tuƙawa, saboda na lura suna tsananin sha'awar su ga mace tana tuƙi. Wannan shi ne yasa na ce zan shawarce ki, to kin ga su ma sai a faranta musu ko?"
Nan da nan Hajiya Saude ta haɗe fuska ta sha kunu a lokaci guda kuma ta yi tsakin takaici. Ibrahim, wane irin abu ne wannan? Ina yi maka muhimmiyar magana, ni kuma kana yi min maganar wata siyan mota. To gaskiya ba za a siya ba. Domin wannan ba tarbiyyar mu bace, idan kuma har kana so ka sai musu ne, to ka sani cewa sai dai ka ɗauko musu direba ya dinga tuƙa su. Amma ba wai su su tuƙa da kansu ba. Ibrahim ya numfasa ya ce, "Umma, yanda kika ce haka za a yi. Dama ni zamanin na kalla, ba wai za ki haɗa naku da nasu ba, domin na ji kin ce ba tarbiyyar ku ba ce. Kuma tuƙa mota ga mace a wannan zamanin ba rashin tarbiyya ba ne, saboda yanzu ana koya wa mace tuƙi ne saboda sauƙi ne. Amma duk da haka mu biyayya ce ta mu dole. Kuma maganar direba, kin san cewa dama ni ba ra'ayina ba ne, shi yasa tuntuni ma ni ban ɗauko ba. Dalili na kuwa shine ni ba na so ta magana ta riƙa shiga tsakaninsu da wani namiji. Amma tun da kin ce haka, da izinin Allah wannan maganar an barta. Zan ci gaba da kai su duk inda suke so da kaina. In Allah ya so ya yarda ba zan gaza ba. A daidai wannan lokaci ne Maryam da Khadija suka shigo gidan, sun fito daga waje, an taso su daga makarantar Islamiyya. Sanye suke da dogayen hijabai har ƙasa, hannayensu riƙe da Alƙur'ani. Salamu alaikum, wa alaikum salam, Hajiya Saude suka amsa musu da Ibrahim, fuskar su cike da annuri. Kun dawo? Eh wallahi mun dawo. Har sun zazzauna sun fara cire hijabansu, kwatsam sai Maryam ta farga da kofin da yake hannun Ibrahim. Sai ta miƙe cikin tsokana ta matsa kusa da shi tana leƙa kofin. Yaya, me kake sha? Ni ma zan sha. Ibrahim ya saurin janye kofin yana dariya. To kwaɗayya, baƙin shayi ne ba wani abu ba, kuma wallahi ya yi daɗi sosai. Ya ji kayan haɗi matuƙa sosai, ni ne na dafa abuna amma ƙwalilanki. Maryam ta yi dariya tare da turo baki, to Allah ya sa dai ba irin na nan ba ne ya zo yana ƙauri. Ibrahim ya ce mata, waye ya faɗa miki, wannan ai na musamman ne, irin shayin Larabawa ne. Gabaki ɗayansu suka yi dariya har da Umma, sannan Maryam ta koma ta zauna. A daidai wannan lokacin Ibrahim ya kurɓe ragowar shayin da ke cikin kofin, sannan ya aje kofin ya haɗa hankalinsa guri guda, inda ya koma ya kalli Khadija da Maryam. Ibrahim ya ce, to ‘yan mata, maganar sai muku mota dai an yanka ta tashi, inda suka juyo a firgice suka haɗa baki suka ce, an yanka ta tashi? Ibrahim ya gyaɗa musu kai cikin tabbatarwa, eh, an yanka ta tashi domin Umma ta hana. Umma ta hana kuma ta kawo dalilanta, dalilanta kuma masu ƙarfi ne, saboda haka nake ba ku shawara da ku zaɓi wani abin in yi muku a madadin wannan maganar. Ita kuma mota, na yi muku alkawarin duk lokacin da kuka kammala karatu, Allah ya fito muku da mijin da za ku yi aure, to na yi muku alkawarin kowaccenku da motar ta za a kai ta ɗakinta. Maryam da Khadija nan take suka sha kunu, fuskokinsu suka nuna ƙarara alamun ba su yarda da maganar da Ibrahim ya faɗa musu ba. Su dai kawai suna so a sai musu, dukansu haka fuskokinsu suka nuna. Shiru ya ɗan gifta na ɗan wani lokaci a tsakaninsu, sannan daga baya Khadija ta zaburo za ta yi magana. Hajiya Saude ta katse ta da cewa, dakata Khadija, ba na son jin komai daga bakinku, na riga na yanke hukunci. Domin kuwa dukkan ku ba ku hango abin da na hango ba. Kafin ta ƙarasa magana Ibrahim ya yi mata magana a marairaice yana cewa, Umma ai haƙuri zaki, domin kuwa sai dai a bi su a hankali ba a yi musu faɗa ba, tunda kin san ƙuruciya ce sai dai a hankali. Hajiya Saude ta kalle shi ta ce, to sannu mai ƙannai, ni za ka faɗa wa ƙuruciya ce? To na ji, ni dakata ma Ibrahim, ba wannan ba, tun ɗazu na gaya maka cewa ina da magana da kai, shine ka ɗauke min hankali da wannan maganar shiriritar, wai wani maganar sayan mota. Daga nan Ibrahim ya kwantar da kansa ƙasa inda yake ce mata, to Umma ina jinki. Hajiya Saude ta kalle shi ta ce masa, dama ba wata magana ba ce illa maganar aurenka. Ibrahim, ni idan akwai abin da yake ɓata min rai da kai to bai wuce maganar auren nan ba. Domin dai gaskiya Ibrahim na gaji da zaman ka babu aure. Tun rasuwar mahaifinka babu abin da za mu ce da kai daga ni har ƙannanka.
Ka ajiye karatunka saboda hidimarmu, kullum kai kenan faɗi tashi saboda mu. To akan wannan Ibrahim, sai dai in ce maka Allah ya sa albarka. Amma gaskiyar magana, maganar aurenka Ibrahim yanzu ta zama magana shaƙiƙiya a cikin raina. Ibrahim, auren nan fa shine cikar mutuntakarka. Dan Allah dan Annabi Ibrahim, ka daure ka yi aure. Ibrahim ya yi ajiyar zuciya inda ya numfasa ya ce, "Hidimar da nake muku Umma, hakika wannan ya zama wajibi ne a kaina. Karki manta lokacin da Abba ya kwanta cutar ajali. Na yi masa alkawarin ba zan bari hawayenku ya zuba ba matuƙar ina da rai da lafiya. Kawai abin da nake so da ke shine ki ci gaba da yi min addu'a da saka min albarka. Wannan shine yake cicciɓa ni har ya kawo ni matakin da nake kai yanzu. Shi kuma maganar aure, insha Allahu zan yi aure. Kawai dai na fi so in kau da ƙannena ne kafin na yi aure. Amma tun da kin buƙaci in yi aure, na ga kin damu akan wannan maganar. Insha Allahu na cire wancan ƙudurin, zan yi aure kafin in aurar da su Maryam. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, ni yanzu ma babbar matsala ta shine ban san ma wa zan aura ba. Saboda ni ban san yadda zan yi in kula mace ba, Umma ke kin san ni ban taɓa kula wata budurwa ba." Kafin ya rufe bakinsa, Maryam da Khadija sun kyalkyale masa da dariya. Har Khadija tana tsokanarsa tana cewa, "Yaya, to in samar maka a cikin ƙawayenmu na makaranta?" Hararar ta Ibrahim ya yi irin hararar wasa inda yake ce mata, "To shadda ce da har za ki ce kin san kalar da nake so? Kuma ma waye gaya miki cewa ni irin wannan kucca-kuccen ƙawayen naki zan aura?" Nan da nan dukkansu suka sheƙe da dariya. Hajiya Saude ta yi murmushi ta haɗa hankalinta guri guda inda ta ce, "Alhamdulillahi Ibrahim, na ji daɗin wannan bayanin naka. Allah ya nuna mana wannan ranar da rai da lafiya." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai dai muna neman afuwarku kasancewar gobe ba za mu samu damar ɗora wannan shiri ba, sai dai idan Allah ya kai mu ranar Juma'a inda za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku kasance da Algaita Media.